Assalamu alaikum. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake arzikin kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau a cikin sabon mako. A yau muna ranar Litinin, 10 ga watan Jun shekara ta 2024. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalar shirin. Sai dai kafin mu tsunduma cikin shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da labarin da gidan jaridar Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa shugaban, wato ɗan takarar shugaban ƙasa a Amerika kuma wato tsohon shugaban ƙasa, wato Donald Trump, ya kira kansa wato da cewa crypto president a wani taro da aka yi wato na kamfen nasa a San Francisco, wadda hakan kusan ya ƙara daɗaɗawa wato community na cryptocurrency, wadda dama kusan wato ana ganin nasararsa wato nasarar cryptocurrency ne, sakamakon wato kusan shi ma yana daga cikin wato masu harkoki na cryptocurrency ɗin, wadda kusan tun kan ya ayyana da bakinsa kusan wato ko a satin da ya gabata idan ba mu manta ba, wannan bankin na Standard Chartered kusan sun nuna idan ya yi nasara a wannan zaɓen akwai yiwuwar wato Bitcoin ya kai wani mataki na farashi, sakamakon irin murna da irin ganin cewa kusan har alƙawarurruka ya yi na abin da ya shafi ɓangaren cryptocurrency ɗin, wadda kusan wato dai wannan nasarar wannan wato ɗan takarar wato kusan nasara ce ta wato cryptocurrency, wadda kuma mu ma za mu so hakan, wato ko dan wato Gary Gensler, chairman na hukumar Security and Exchange Commission, ya matsa daga kan kujerar da yake, wadda kusan ya zo ya hana komai, wato ya hana ruwa gudu sosai sosai, wadda kusan yanzu ya tara sama da dala wato miliyan 12 na kamfen nasa shi wannan wato ɗan takarar wato Donald Trump. Sai kuma nan inda wato The Green Media suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta Bybit ta sake ba da dama na trading ga wato 'yan China, amma wato ba waɗanda suke zaune a cikin China ba, illa waɗanda suke zaune a ƙasashen da ba China ba, wadda dai amma dai idan wato 'yan China ne za su iya yi, amma idan ba sa zaune a cikin wato ƙasar China ɗin, sakamakon dokoki da wato ita China ɗin ta kafa a kan al'amura na cryptocurrency ɗin, wadda kusan su exchange suna ƙoƙari wajen kiyaye wato dokokin don gudun wato samun matsala. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka bayyana cewa wato fa wani historic pattern na wato Dogecoin ya nuna akwai yiwuwar fa wato Dogecoin ɗin ya kai dala 17 a wannan cycle ɗin da za a shiga. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basic ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa duk da irin gwagwarmaya da wahala da wannan coins ɗin na XRP yake, wato Ripple, wato fa coins ɗin ya shiga daga cikin coins ƙwaya biyar waɗanda suka fi ba da riba a cikin wato waɗannan wato kwatan da ake ciki a 'yan waɗannan watannin, duk da wuyar da yake sha ta irin wato matsaltsalu na shari'a tsakaninsu da wato hukumar nan ta Security and Exchange Commission, amma coins ɗin yana ba da riba, wadda kusan Santiment su ne suka kawo wannan report ɗin. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan ɗin suka kawo labarin cewa wato developers na wannan wato blockchain game ɗin mai suna wato Axie Infinity, wato Sky Mavis kenan, wato Sky Mavis, sun yi nasarar wato dawo da wannan asset ɗin da aka sata, wadda darajar shi ta kai dala miliyan 5,700,000, inda wato suka yi nasarar dawo da shi, wadda ga yadda suka bayyana yadda kasafin zai kasance, inda wato da suka yi nasarar dawo da shi, wadda an yi wannan hacking ɗin ne a wato shekarar ta 2022, wato 2022 kenan, inda suka bayyana cewa wato 15% ɗin za a yi amfani da shi a wajen wato cover na cost, wato na recovery ɗin kenan, wadda 85% ɗin za a tura shi zuwa wato treasury na Axie Infinity game ɗin nan, wadda wannan kusan wato abu ne wadda ya yi daɗi, abu ne mai daɗi, kuma abun wato a jinjina musu ne, kuma abun wato a yi musu murna ne.
Da nasarar da suka samu ɗin. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka kawo labarin cewa har yanzu fa wato wannan exchange ɗin wato tana daga cikin wato exchange mafi girma a wato ƙarfin liquidity da kuma wato ƙarfin wato trading volume, inda exchange ɗin nan wato duk a second quarter ɗin nan ma kusan wato ita ce wato exchange ta ɗaya a cikin exchange 43 da ake da su manya, wadda wannan yake nuna fa har yanzu Binance uwa ce, wato duk da matsalan shari'a da aka sassamu da irin wato matsalar irin wato saukan CZ daga wato kujerar CEO ta wannan exchange ɗin, bai hana exchange ɗin wato ci gaba da motsawa ba, wadda lalle har yanzu yana nuna wato Binance uwa ce. Sai kuma nan wani abu na farin ciki da ya faru, inda yanzu an samu sama da active users ƙwaya miliyan 200, wadda kuma a wannan wato kwatan ne kuma wato BNB ya kai sabon all time high nashi, wadda dai kusan Binance kusan ta ko'ina sai ƙara samun ci gaba suke. Sai kuma nan inda wato fa ga wasu altcoins wato ƙwaya biyar da za su sa wato mafarkinka na mallakan Lambo ya zama wato gaskiya, inda wani wato hamshaƙin ƙwararre kuma YouTuber wato yake bayyana wasu coins ƙwaya biyar altcoins wanda yana ganin lalle idan mutum ya mallake su mafarkin shi na wato mallakar Lambo zai tabbata, wadda kusan wani karin magana ne ake amfani da shi a kasuwar a 'yan kwanakin nan, wato wadda ake tambaya "When Lambo?", wanda in ka ji ana cewa "When Lambo?", yaushe ne wato mafarkinka na mallakar Lamborghini zai tabbata, wato shine yaushe kasuwa kenan za ta motsa ta ba da riba, wadda hakan kusan wato mallakar Lambo kusan ana ganin alama ce ta arziki, wadda kusan wannan shine ɗan karin magana da ake yi. Wadda ya bayyana coins na farko shine Jupiter, wadda wato GUP kenan, wadda na biyu ya bayyana wato Aero Finance, wadda na uku kuma ya bayyana wato SQD wato Subscribe, wadda sai kuma wato Oasis Network, wato wannan coins ɗin mai suna Rose, sai Phantom, wadda waɗannan su ne ƙwaya biyar da ya bayyana wadda yake ganin za su motsa yadda ya kamata. Sai kuma nan inda wato fa kusan wato wannan mun bayyana a baya, sai kuma nan shi ma wato mun yi, wadda ga nan bayani na sentiment ɗin wadda suka bayyana wato yadda Ripple ya shiga daga cikin top 5 na coins ɗin da suka ba da riba, wadda kusan wato Ripple ɗin ma shine ai kusan na huɗu za a ce ko kuma na biyar, wadda daga Bitcoin sai Ethereum sai Chainlink sai Doge, wadda wato shi Ripple ɗin ne na wato biyar ɗin, sai ADA Cardano wadda shine na shida. Sai kuma nan inda CoinDesk suka bayyana cewa wato fa tsohon CEO nan na Binance wato CZ wato Changpeng Zhao ya fara zamansa na wata 4 da Amerika ta yanke masa a prison a birnin nan na California, a wato wani prison na wato jihar California ɗin. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka bayyana cewa wato fa wani daga cikin manya-manyan 'yan harkan cryptocurrency ya fito wato ya yi gargaɗi a kan wato irin ci baya da wannan wato wannan dokar da wato European Union suka kawo na MiCA, wato Market in Crypto Asset, yadda za ta hana wato irin ƙananan kamfanonuwa samun ci gaba da bunƙasa, wadda yake ganin wato wannan doka ce wadda za ta hana ci gaba da ƙananan kamfanonuwa na cryptocurrency, wadda ya fito da ya kukkushe wannan wato dokar, ya nuna cewa ko wato wannan wato ɗan cinikayya da ake yi na maganan Bitstamp, yana ganin wato shi ma ɗaya ne daga cikin illa da wato wannan wato dokar ta yi, wadda duk da dai hakan wato fa ba a goyi bayansa ba, inda wasu daga cikin manyan wato kasuwar waɗanda suke ganin wato wannan dokar ai ba wata abu ba ce illa kusan wato abun a yaba wannan dokar ne, wadda ta kawo wato abubuwa masu kyau na wato irin tsaftace harkan, wanda suna ganin ai wannan abu ne mai kyau. Sai kuma nan inda wato duk wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa New York Attorney General ta buga wato wasu manyan kamfanonuwa na cryptocurrency a kotu wato da zargin zamba na sama da dala biliyan 1, inda sama da wato mutane 11,000 da aka cuta ɗin wato 'yan New York ne.
Wadda dai ta maka waɗannan kamfaninnuwa ga su nan kamar haka, wato Nova Tech FX da kuma wato wani kamfani na mining mai suna AWS, wadda dai take zargin su da zamba ɗin. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa wani labari na jita-jita da yake yawo, wadda ake bayanin cewa akwai yiwuwar BlackRock su yi wato apply na Solana ETF a wata mai zuwa, wadda wannan dai kusan jita-jita ne. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.